Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM. Suna na Fuadu Umar. Episode na shiri mai suna Me ke faruwa a duniya. Brother Ibrahim, ka kuma welcome to Kibla FM. Salam.
Wa alaikum salam, Brother Fuad, da fatan kana lafiya.
Ina lafiya, kasan duniyar mu abubuwa da dama na faruwa fa. Daga Japan wani abu ya faru wurin nan. Cikin ƙasar mu American ga an samu wasu abubuwan da yake ya faru da yake mana ya ban na feel down domin yadda abin nature yake. Ga su da around the globe, kamar da muke kawo ma jama'a abubuwan da ke suna faruwa, latest development and kuma happenings. Don da kake sauraron mu, suna na Fuadu Umar, muna ce maka welcome to Kibla FM. Ka kira brothers and sisters ka ga musu muna nan on Kibla FM yanzu yanzu nan. Sa'an nan kuma Sheikh Dr. Abdul Jabbar sun koma wato High Court, an tafi da case na wurin nan. Lawyer shi ya tafi wurin na ya ja fa wasu applications, ana pressure shi ya janye. Lawyer na ya ce wai bai janyewa, bai zo ko ina, yana siye dindindin shi an yi adalci. Mu proceed, mu ci gaba da wannan tattaunawar mu, me ke faruwa duniya on Kibla FM. Kaka fargaba fa, Brother Ibrahim, don na san ka kaya ka wani ji tsoro yanzu.
Ina, Brother Fuad, ba fargaba, muna nan muna tare.
Masha Allah. Brilliant, brilliant, brilliant. Brother Ibrahim, mu je straight away daga ƙasar Japan. Japan. Wannan ƙasar Japan nan, wurin nan gaskiya suna da sunan kirki fa ya zo wurin security, bi ma'ana abubuwan da yake na kwanci hankali. Daga cikin garukan duniya, Japan an san su da wannan son zaman lafiya. Abin da ya sa garin Japan yake da zaman lafiya kuma crime ke da low shine ba su raga maka in ka zalunce wani, ba su raga maka. In kai kana cikin Japan ka zalunce wani, to ba su raga maka, za su yi maka hukunci ne mai zafi wanda yake dan wanka yana kallo gobe shi bai yadda ya je wannan kuskure nan. Kaga wannan tsarin su nan da ya ba ƙasar su na zaman lafiyar nan, ba su wasa da wato right mutane. To amma duk da haka nan dai an samu wasu rubabbu kwai waɗanda yake za su yi wasu abubuwan da yake yana kawo tashi hankali cikin ƙasa. Kowane ƙasa na da irin wannan mutanen nan. Daga Japan akwai prime minister su wanda ya kiran shi Shinzo Abe. Shinzo Abe, shi wannan prime minister na akwai abin da ina son batun shi, ko da yake dan siyasa ne, ni kuma yan siyasa ban cika ina admire su too much ba. Amma shi wannan Shinzo Abe, ina son batun shi domin ina son kasan shi kuma yana da adalci. Ko da yake wasu sun disagree, wasu sun disagree da yake kai, ka san ko dai ba haka ba ne, Brother Ibrahim?
A haka ne sosai ma, ai ka san shi dan siyasa dole akwai wayanda suna tare da shi, akwai kuma wayanda zai kasance ba sa tare ko da yana ƙoƙari sabida siyasa.
Great. Shi wannan Shinzo Abe prime minister ne da yake ya serve as prime minister of Japan from December 26, 2012 sai to the 16th of October, September 2020. Ka gani, 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. For a good 8 years ya serve as Prime Minister of Japan. Amma dai bayan 2020, 2020, year 2020, ya ce wai ya gaji da mulki, yana so ya sauka domin ya kula da sauran rayuwar shi, ya huta, shi ya sauka. Amma yana sa bakin shi dai cikin wasu abubuwan da yake ya gano kasan shi Japan da kuma zaman lafiyan duniya. To, rana na wato 8 na wannan watan ga July 2022, daga wani anguwa cikin Japan, some part of wato Nara, ana kira wannan Nara, Japan. Yana saye baki anya yana magana, yana ba da speech. Speech ne magana na wato endorsement kan wasu policies da sauransu. Sai ga wani mutum ya fito da bindiga ya halbe shi wannan Shinzo Abe ga, ya halbe shi. Shi wannan mutumin kuma mutumin Japan ne. Ya halbe shi wannan former prime minister, ya kwanta wurin nan.
To bayan shi wannan mutumin ya halbe shi, yana gudu, an kama shi, aka tackle shi. Amma Shinzo Abe yana kwance wurin, aka doke shi da life flight, aka kai shi hospital. Daga wurin na aka sake news kaman hucin shi ya je kasa. To Japan kuma wasu suka ce hucinka ya je kasan nan wurin su kaman ka mutu kenan, amma ba su so su faɗi shi karara, sai yi doktoci sun duduba abin. Amma tun da suka bincike shi suka gan kamar hucin shi na ya je kasa. To ni kuma da na duba sha ne gan kamar ganga rai na hannu Allah. Gaskiya wannan ranan nan, few hours after, aka zo aka ce wai Shinzo Abe ya mutu, eh, an kashe shi kuma halbin da aka halbe shi wai guda ya buga ƙirjin shi, to shi ya kwanta ya mutu. To ya girgiza Japan sosai yanda aka mishi wannan kashin ga. Ni kuma da nake nisa from Japan ya girgiza ni, domin ba wanda kake so da wanka mutum a ce wani ya zo ya halbe shi haka ya min ya kashe shi. Kuma wanda ya kashe shi nan kuma 41 year old, sunan shi Tetsuya wato Yamagami, soja ne da sailor ne cikin Japanese military na cikin yake ya fita. To ina ya samu bindigan nan? Wai cikin gidan shi ya hahada karafe, karafen da ya hahadan sai ya yi bindigan kanshi, domin yana da wuya ka samu bindiga daga Japan cikin black marketing, yana da wuya. Shi yasa shi da yake yana so ya kashe wannan shugaban, sai ya je ya yi bindiga da hannun shi gida. Da shi ya samu labari shi wannan former prime minister ya zo ya ba da speech unguwan shi, shi ya fito wurin na ya halbe shi. Wannan gaskiya very sad. Brother Ibrahim, Japan ya bar yanzu ga suna tsoro abin da ke faruwa wasu ƙasashe, shanin bindiga, kashe-kashen bindiga da kuma ya firgita da su. Cikin American gade kashe-kashe na bindiga da ya yi yawa, amma daga Japan yana nan very tight. Me kake ga wannan incident zai happen, zai ya change Japan ne, ko dai za su ci gaba da yanda suke yin abinsu tun jiya ma, ko dai sun sake situation zaman su? Brother Ibrahim, menene naka take?
To, Brother Fuad, gaskiya ne kamar yadda ka faɗa, ranar 8 ga wata wannan mummunan abu ya faru a Japan, wanda tsohon wato Prime Minister Shinzo Abe yana wato gabatar da speech, wato taliki na wani campaign da yake ma jam'iyyarsa, duk da ba wai shine a karagar mulki ba, amma kuma ya yana daga cikin wayanda suka yi tsawon kwana akan kujerunsu na Prime Minister na wannan ƙasa na Japan. Gaskiya yana da masoya sosai a wannan ƙasa, dubi da yanda ya haɓaka wato tattalin arziki na Japan, da kuma da ka ji sunan Japan da ka santa da cewa akwai ta da tattalin arziki mai kyau da kuma wato policy na siyasa mai kyau. To, shi wannan wato ɗan shekara 41 wanda aka bayyana shi a tsohon wato soja ne na ruwa na wannan ƙasa ɗin, shi ne wanda ya zo a cikin wannan taro ta bayan shi wannan wato tsohon Prime Minister Abe, wanda ya masa harbi guda biyu wanda ya same shi take ya fada a wannan wuri ɗin. To, wato bisa rahotanni da zai suka fito daga wannan ƙasa shine a binciken da su suka yi akan ko da an sa shi ne, to shi ya ce kawai yanayin wato shi baya tare da tsohon prime minister ne dalilin da ya sa ya yi wannan aika-aika ɗin kenan a wannan ƙasa na Japan. Amma dai masu nazari suna ganin cewa kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya suka fitar, suna nuna cewa akwai hidiman siyasa a cikin wannan harbi da aka yi, ba wai kawai shi kaɗai raɗin kansa ba ne ya yi wannan abun. Ana ganin kamar akwai wasu mutane ko jam'iyyu ko ma wasu ƙasashe wanda suke bayan wannan aika-aika da aka yi, domin ana ganin wannan jam'iyya da shi Abe yake mata kamfen kamar ita ne za ta ci gaba da wato mulki na wannan ƙasa ɗin, su kuma ba sa so. Dole ne wannan ƙasa yanzu da a sake ɗaukan wato matakai na ganin an hana makamai, duk da ba sa barin makamai a hannun 'yan ƙasa, za su daɗa tsaurara matakan tsaro da kuma wato hukunci akan wannan wato yaɗuwar makamai a ƙasa, ganin wato wannan abun bai sake faruwa ba a zuwa nan gaba kenan.
Brilliant, mun gode maka, Brother Ibrahim. Kaga shi wannan mutumin da ya kashe Prime Minister Shinzo Abe, yan sanda suna bincike su gane me yasa ya je wannan kashin. To ya ce abin da yake faɗi musu, wai wani coci ne da umman shi take zuwa. Ta wannan cocin nan, kamar shi Prime Minister Abe, shi kuma yana zuwa wurin nan. Yake cewa kamar umman shi sun yaudare ta, ta sadda kayanta duka, ta je ta yi ma wannan cocin nan wato kyautan kuɗi. Ka gane? Ta sadda arzikinta duka, ta kwashe, ta ba wannan cocin nan. Shi sa yana ga musu shi ya sa shi hushi, yake son ya rama. Amma shi Prime Minister Abe kuma ba shi cikin manyan cocin nan. Ka gane? Kuma ban ga wani abu officially da gwada kaman member ba ne. Amma wannan aka ce ba excuse ba ne. To amma su wannan cocin kuma an ce wai gaskiya suna da matsala in ya zo wurin yaudaran mutane su doki arzikinsu da kudadensu duka suna ba cocin da. Wai yana gan umman shi ta yi sauran rayuwanta da takaici, kuma yana blame wannan cocin da. Yana cikin abin da shi wanda ya kashe yake gama 'yan sanda. Amma 'yan sanda sun je gidan shi, sun search gidan shi, suna cikin bincike su gane ainihin me ya sa ya yi, domin ba su son a waye gari a fara kwaikwayo da shi cikin Japan nan ana aikata irin wannan mummunan abin da yake ana yi. Yanzu za mu bar Japan mu zo cikin ƙasar mu America. Mu zo mu leka nan kuma, domin ka san duk abin da ake yin daga Japan nan, wannan na Fulani ba yi komai ba. Na ce na Fulani.
Gaskiya ne.
Ba yi wani abu ba, ko ba haka ba ne?
Haka ne, amma kuma daga Amerika ma in ba yi a Najeriya ba da mu ce fa ba yi komai ba, dan ba a zo tumbin giwa ba.
A shi dai an zo shanin naramanci kenan, shi Najeriya ke cin first naramanci, haka ne, ci da addini, wannan gaskiya ne. Najeriya ta an sallaba, duk duniya an sani. To muka zo cikin ƙasar mu USA, cikin wani jihar Michigan. Abin da ya faru wurin nan, Brother Ibrahim, yana da cin rai, yana da ban takaici, yana da cin rai, yana da ban takaici. Wata bauyan Allah ne da ake kiranta Turani Savage, shekarunta 35. 24th of June, watan da ya wuce ga, ta tafi daga kotu, ta je ta gama kotu a bata order, wato protection order. Bi ma'ana wani abu ne da kake zuwa ka bukace kotu ta yi maka in kana gan kamar wani zai ya cutar da ka ko zalunce ka. Za ka kawo hujja, ka zo ka kama kotun, she ta auna, in ta yi ra'ayi da kai ko in evidence ka ya yi, sai ta ba ka dama ta ba da wannan order nan, ta ce me shi inda kake kar ya zo wurin. In ya ganka wani wuri kuma kar ya tafi wurin, ya bar wurin. In kana kai ko cikin mota ne za ka doki taxi, taxi nan ka shiga cikin wannan taxi nan, me shi shi ma zai shiga cikin, kar ya doki wannan. Ko za ka kana ci abinci cikin wani shago, restaurant, in ya shigo ganka wurin, ya kamata je ci wani wuri daban. Ba son shi kusa da kai domin ana tsoro ya cutar da kai. In ya violate wannan order kuma, yan sanda suna kamun shi kai tsaye. Shi yasa ana zuwa kotu, kowa kana ka tafi kotun, ka je ka rubuta application ka bayar. In ka bayar wannan application nan, yanda ake yin so da yawa ne, ana baka na gaggawa lokacin da ka bukace nan, sai a sa rana, ranan da za a zo a duba maganan da kyau. To wannan ranan in aka duba, shi a duba ya cancance a baka na wato shekara ko kuwa a deny. Wani lokacin kuma na gaggawan kuma a hana ka in ba ka kawo reason ba. To wannan matan ta tafi ta ce da ita da ɗanta suna tsoro kamar tsohon mijinta ya hallakar da su domin sun samu wani saɓani. To sabanin Bayan sun samu saɓani, ya ki barin gidan. Kuma bayan da ya barin, aka masa mishi ya bar gidan, kuma ya doki wani sabon bindigan da ya sai. Ka gane, ya sai sabon bindiga. To wannan take tsoro kaman dalilin abin da ya sa ya sai bindigan na shine domin ya halakar da ita da 'ya'yanta da kuma wato mutanen gidanta. Shi yasa a bata wannan order nan. Gaskiya alkali sai ya deny, ya ki ba matan nan, bai bata ba. To da bai bata ba, matan kuma tana cikin tsoro kan mijin nan ya halakar da ita. To sati 2 da ɗaya tun da wannan abin ya deny ta, muna nan jiyan ga news ya fito kamar shi mijin ya je ya halbe matan, ya halbe ɗan, ya halbe manta, ya kuma kashe kanshi. Duka sun ya kashe kowa da kuma kanshi suna kwanci. To kaga wannan abin ya bari garin ya yi zafi, mutane na masa alkalai kasu ta dokan wanga wato bukatan protection lightly, domin ga matan ga yanzu ga ta faɗi ta ce ya sayi bindiga, tana da imani niyan ya halaka da ita ne shi yasa ya sayi bindigan nan. Alkali kuma gaskiya shi sakaci ya kiya. Dalilin ya ce wai ya ga kamar matan ta file takarda wani kotu daban kamar tana neman rabuwa tsakanin ita da mijin nan, shi yasa shi ba zai bata wannan kariya ba. Amma in ran da aka kira su kotu wancan, ta je ta bukace wannan shi wannan jajin ya bata wannan kariyan nan, amma shi ba zai yi ba tun da case na can. Dalilin da ya bayar kenan, shi yake ba matan nan wannan wato a protection nan. To yanzu an fara ana zagin shi wannan alkalin kamar ya yi babban kuskure cikin wannan aikin shiga da ya yin, domin ka duba yanda aka zo aka kira 'yan sanda 3:30 a.m. asuba, aka kira su ƙarfe 3:30, aka ce wai an gan gidan gawaye na kwance wurin nan. Da aka zo gaskiya ga ita Tyranny Savage, ga mijinta, ga danta, ga wato manta, ga shi kuma shi namijin nan, shi kuma shekaran shi 58 years old, ya kashe ta, kashe kowa gida. Brother Ibrahim, ni na gan kamar alkali ya yi babban kuskure, domin tun da an tace mishi mijin ya sai bindiga, wannan kawai ya isa san kamar bindiga ba wasa da shi, ko menene zai yi ya faru.
Gaskiya.
Ya kamata ya prove wannan abin nan. In dai wancan alkalin da zai handle case in rabuwan nan, in ya zamana shi bai gan dalilin abin da ya kamata a kara bata wannan kariyan ba, shi mai shi ya rescind wannan abin nan, ka gane, ya janye, ya ce wai ba yi. Amma ka gani shi ya ki bata, ya ce wai ta zauna gida haka nan kawai an ran da za ta je wancan kotu. Gashi nan matan ta mutu, ya kashe ta, ya kashe ɗanta, ya kashe ummanta, ya kashe kanshi. Brother Ibrahim, very sad situation. Ba mu naka take cikin wannan development ga.
To gaskiya Brother Fuad, gaskiya wannan abun takaici ne sosai. Shi kuma wato wannan judge din, duk da dai a America ne, za mu ce wato ƙasa ne wanda ana ƙoƙarin bin doka da oda, da irin ƙasashenmu na Afirka ne za mu iya tunanin ko shi ya ma ga alƙalin ta bayan fage ne. To gaskiya alƙalin da mai cewa ya ɗan yi sakaci, duk da dai ya ba da uzurin shi na cewa wato ya ga wani filing da ta yi ko shigar da ƙara da ta yi before shi wato court nashi. To amma irin wannan, kamar yadda ka faɗa, abu ne mai hatsari, tunda tana da evidence suna tare da shi, kuma ta ga wannan bindiga da ya saya, ya kamata at least ya bata na gaggawa ma, domin ka san shi irin wannan abu in dai har ya kasance akwai rabuwa, to akwai bacin rai. Zai iya kasancewa shi mijin bai ma so su rabun ba, ko a kotu suka rabu, ko kuma dai an yi rabuwa ba na daɗi ba. Shi kuma wato hanyar da zai bi kenan na kamar ɗaukan fansa.
Shine ya ga cewa ya kashe su kuma ya kashe kansa. To kaga tun farko da shi judge ɗin nan, wato alƙalin, ya yi amfani da abin da ya dace na wato ƙorafin da ta kawo, ya ba ta wannan takarda na cewa shi wannan a raba ta da miji ɗin kwata-kwata, kar ya zo kusa da ita. To kaga inda ta ga wani barazana na shi mijin ya zo kusa da ita, to da ta iya report a kama shi. To kaga rashin wannan takarda da alkalin bai bayar ba, to shi yasa har ya iya samu ya zo kusa da ita, wanda ba za ta iya wato ba da shi wa sojoji ko masu sanarwa ma 'yan sanda su zo su kama shi ba, har ya zo ya aikata wannan abun. To ni dai gaskiya nawa take ɗin shine wato hukumomi na can ɗin ya zama shi alkalin in na hukunci ne an hukunta sa, sabila da ya zamto darasi wa 'yan baya wanda za su ga cewa irin wannan ya zo ya faru, to sai ya kasance an ɗauki mataki na gaggawa an ba wanda ya dace, ba sai an bar abun ya sake faruwa ba. Kaga wayanda suka mutu dai sun riga da sun mutu, ba za a dawo da su ba. To kaga yanzu alkalin ne ya rage kawai sai a yi masa hukunci.
Da na ce 58 years old, 58 years old na shekarun ummantan nan kenan, wanda ita kuma aka kashe nan shekarunta kenan. Kaga shi wannan alkali Troy Daniel ya ce wai ta je ta request wannan protection na from kotun da ta je ta file for rabuwan nan. Kaga gaskiya yayi babban kuskure, ya babban kuskure.
Gaskiya kuskure.
Domin ko shi kanshi in aka ce wai bindiga, wani makiyin shi ko wanda suke fada ya ja sai bindiga, ya san kaman bai samun kwanciyar hankali. Shi kanshi ya kamata ya sani. Ka gani, da ya kamata ya bata inda doka ya hana shi bayarwa ne, kaga shi ne maganan. Amma matsayin shi as a judge yana da damar ya prove wannan abin nan da dalili. Shi kiya. Ranar Thursday da ya wuce ga, ranar Thursday da ya wuce ga, Brother Ibrahim, muna magana yau sati ɗaya da sati ɗaya da ke nau da ta je ta sa takardan neman rabuwan nan. Sati ɗaya da ke ga yau, exactly one week. Ka gani, shi yasa an doki cikin kwana inda ya ba da wannan abin nan ne da mijin nan ya ji tsoro. Kuma ga abin da ke ciki, in aka baka wannan protection order nan, sai zamana kamar misali Brother Ibrahim ya samu wato information kamar Baban Impossible ya ja siya wani bindiga. Ka gani, Baban Impossible ya je ya
To ai ba mu tare kusa da shi, ni kan ma da dai sai bindiga damu. Yana Kano, ina Bauchi.
Kaga ya kamata mu yi misali da wani azalimi. Ka gani ko? Ka gani, ya ja sai bindiga zai yi zalunci da shi, sai ka zamana kada shi kuma kuna da wani saɓani. Ka fahimta? Kuma kuna kusa da juna. Kamar ni hakan ga, in dai na unguwa ɗaya da shi Baban Impossible ya je sai bindiga, kaga ya kamata dole ne mu duba shi, domin mutumin na ce ina tona mishi asiri, ina tona ma Ganduje asiri, ina tona ma gwamnatin jihar Kano asiri. Ya faɗi, kaji duniya an ji. Ka fahimta?
Gaskiya a sosai ma haka ne.
Shi yasa wani abu haka nan dole in ya je sai bindigan nan, ni in ce kan baban ga bari mu sa ido kan shi. To haka nan matan ga tana da wannan matsala tsakani ta da miji na she je sai bindigan nan. To kaga da atake ya kamata an bata wannan abin nan, domin aka baka wannan order nan, she zamana an ce kaman shi Baban Impossible kar ya zo kusa da kai inda kake, she ka gan shi wannan unguwan, ko da ya zo shan kunu ne, in ka kira shan zan kama shi in distance ya kai. Ka fahimta? Za ka kuma kowane jihar ka tafi wannan order na yana apply fa, ba jihar ɗaya ba. Shi da ka gan shi ka shiga wani shago, ka ga ya shigo wannan wurin nan, ko da ya zo ya sayi wake ne, in ka kira yan sandan ka ce musu kana wurin ya shigo ya ganka, an kama shi, ya violate. Kuma inda kake unguwankan nan, in ka kira da su ba kuma ka ce kaman ka gan alaman wani kamar ya ta tuke motan shi ya bi gaban kofanka, to an doki kusan awa 3 ko awa 10 yan sandan nan sun sauran unguwan suna ta dube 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 dube. Ka fahimta da suke? Suna sa wato wani officers wuni suna kallon kofanka na kowane kamar minti 30 sun zo su bi bakin kofanka.
Suna so su yi haka nan, sun kashe arzikin kuɗin duka yi wannan aiki. Sai sa wannan abin yana da protect, yana protect mutane, yana bari mugaye mutane suna tsoro zuwa inda kake su zo su yabu, domin ya kila za su zo su wuce sai su ganka kana sai wurin nan da kai kuma za ka shiga gidan nan. Suna cire bindigan su ne a take, sun san kama an ce kana da bindiga. Ka fahimta? An ce kana da bindiga. Shi yasa yan sanda suna da wani policy, duk lokacin da aka rubuta kamar wani na da bindiga, in za su zo su yi magana da kai, to suna riƙa bindigan su ne domin an ce kana da shi.
Ba san kuma me dai iya faruwa ba.
Exactly. Shi yasa da kai wani wrong move sun halbe ka. To matan ga tana hope an bata wannan protection na shaka disappointing ta. Yanzu ga ta nan manta da wato ɗanta duka sun mutu. Shi wannan mijin kuma ya kwanta wuri, shi kuma ya mutu. Very sad, very sad.
Very sad, very sad.
Ba daɗi, ba daɗi gaskiya wannan.
Ba daɗi gaskiya.
Ka gani, shi yasa kaga irin dai ka inda kake nan da kaji Baba Impossible ya sai bindiga, ka kai bacci ka sa ido kana kallon shi. Ba mu yarda da wannan mutane ba. Eh, ka ta kallon shi gaskiya. A gaskiya magana kenan. Eh, mutane dangerous mutane suka samu irin wannan bindigogin na.
Mu a Bauchi ba mu da Baba Impossible fa, Brother Fuad.
Ah, to dai ko kai dai ka san kowane jihar na da irin nashi. Eh, na wurin nan kuma sarakan bori wurin kuma kai careful da su kuma at the same time. Anything can happen. Ta yanzu na son Brother Ibrahim ka shiga da mu cikin Najeriya. Mun ji abubuwa na faruwa cikin Najeriya nan ta ɓangaren siyasa kuma musamman. Sannan ka kare kuma zan ja ka mu shiga Kano kuma, wurin nan akwai abubuwa na faruwa wurin nan. Bismillah, go ahead.
To, Brother Fuad, yanzu za mu shiga wato tumbin giwa kenan, Nigeria. Wato idan muka duba al'amuran da yake shafa wato siyasa a Nigeria, wanda a kwanan nan dama ana ta jimurin jiran wato mataimakan 'yan takara wayanda wasu jam'iyyu ba su cire ba. Mun dai ji na PDP wanda Atiku Abubakar ya cire Okowa, wato gwamnan Delta. Ana ta tsumayin wato Tinubu, jam'iyya mai mulki na APC, wane ne za su cire? Sai kawai sai gashi wato shekaran jiya ya cire wato Kashim Shettima, wato tsohon gwamnan Borno kenan. To kaga wannan abun ya zo da mamaki, ba wai ba a taɓa yi ba ne, amma abun ana ta kace na ce. Dalili ko ba wai cire tsohon gwamnan Borno ba kuma sanata a yanzu, shine wato Muslim Muslim ticket. Abin da yake nufi wato shine shi Tinubu ya fito daga South West, wato yankin Yarbawa, shi musulmi ne. Shi kuma Kashim Shettima ya fito daga yankin Arewa, wato arewa maso gabas, kuma shi ma musulmi ne. Wanda mutane ba su yi zaton haka ba tun daga dawowan demokuraɗiyya wato Nigeria 1999, shine idan har aka ɗauki shugaban ƙasa musulmi, to za a ɗauki mataimaki Kirista. In kuma shugaban ƙasa Kirista ne, to za a ɗauki wato mataimaki musulmi. To sai wannan karan aka ga jam'iyya mai mulki ta ɗauki wato musulmi ne shugaban ƙasa, kuma musulmi ne mataimakin shugaban ƙasa, wanda ayyana wannan ɗan takara ɗin har wasu da jigajigai daga APC ɗin suka nuna cewa sun ajiye wannan tafiya na shi Bola Tinubu, wanda akwai wato Sanata Abbo daga jihar wato Adamawa, shi ma yana daga cikin masu kamfen wa shi Tinubu, ya nuna cewa shi ba yi wa Kiristoci adalci ba a Najeriya da za a ɗauki wato musulmi musulmi a wannan takara ɗin. To ka gani, Brother Fuad, wato mun ɗan tattauna wannan matsala ɗin kafin mu je na gaba, wato matsalar na yanda Kwankwaso. Kai menene kake gani dalilin da ya sa shi Tinubu ya zo ɓannin arewa bai ɗauki Kirista ba, ya ɗauki wato tsohon gwamnan Borno Kashim Shettima wanda zai yi masa takara? Kai naka fahimtar, Brother Fuad, menene kake ganin dalilin Tinubu na ɗaukan Kashim Shettima?
Ina ce Brother Ibrahim da wanda kuke sauraron mu on Qibla FM. Ka san ana zaɓen Tinubu, na faffasa wannan shanin siyasar Najeriya. Na zo na gwada map, na kawo wasu figures, historic figures na siyasar Najeriya.
Presidential na kawo, na faffasa, na gaya maka da mutan duniya kaman Tinubu ya doki musulmi, kuma yanda tsarin siyasan yake na wannan takarar da za a zo a saya 2023, bai da choice. Ina ce kana tune da wannan.
Sosai ma, sosai ma.
Kagan abin nan, a shi ilimin siyasa wani abu ne da yake yana nan cikin adadin da yake figures nan ne, sa'an nan kuma condition da ake cikin kasa, sa'an nan kuma da mood un mutane da wato political temperature kasan. Kagan Tinubu matsayin shi musulmi, shi wato Atiku Abubakar shi musulmi ne kuma mutumin arewa, sai ya je ya shiga wani ɓangare cikin anguwa daban, ya je doko mataimakin da za su saya wannan takaran. Kagan ya balance tikitin shi na wurin da ya balance, ya balance.
Haka ne.
Amma ka duba kuma cikin figures da muka ba Kibla FM, shi Atiku Abubakar nan, Baba Buhari, President Buhari ya ba shi matsala kwarai-kwarai daga arewa. Amma wannan matsalan nan daga arewan nan da ya ba shi matsayin kuma shi Atiku don arewa, Buhari ya ba shi matsala sosai, ba wasa ba, ya defeating shi. Amma this time around, shi Tinubu nan ba mutumin arewa ba ne, ka gane ko? To wannan advantage da shi Buhari ya samu kan Atiku nan, abin nan ba shi kuma wo ba shi nan.
Haka ne.
Baba Buhari in ya retire za shi da wannan abin shi nan. Amma candidate da ya kamata ya zo ya saya ya yi ma Atiku wannan abin da shi President Buhari ya mishi nan, ba shi ne Tinubu nan ba. Tinubu bai ya yi wannan, bai yawa. To yanzu Tinubu ya zama mishi dole ya kawo wanda zai dai ƙoƙari dai ya yi kadan cikin abin da shi Buhari ya yi daga arewan nan. To in ya je ya bulla unguwan Ibo ko ya tafi wani unguwa kamar haka nan bai komi ba fa, ba kan da za ya zama shugaban kasa. Dole ne inda yana so ya stand chance ya zama president of Nigeria, ya kamata ya tafi arewa. To she mutane na tsoro wai ya zama Muslim Muslim ticket. To amma shi Tinubu, shin yana son ya stand chance ya ci takarar nan ne, ko dai yana son a ce dai ya balance ticket nan Muslim Christian ya yake so? In dai yana so ya balance shi Muslim Christian, then wannan kuma an mishi tabe, amma bai cin wannan presidency nan. Ka gane magana na? Bai ci.
Bari ya samu popular vote ba.
Ba zai samu ba. Sa'an nan kuma yanzu kuma da yake ya select musulmi daga arewan, ba wai zai ci abin nan right away ba ne, ya dai rage ma kanshi aiki, ya rage ma kanshi aiki. Domin da shi da Atiku, arewa ba su perform well ba. Shi wato Atiku da zan faɗi especially bai da dominance. Yanzu dai ya prove himself, amma from previous elections nan bai step up daga arewa ba. Shi yasa shi da Tinubu nan duka za su ne with a hope. Tinubu yana hope kamar wanda ya cire daga arewan nan ya yi ƙoƙari kamar yadda ba wato ya ja mishi irin voting da President Buhari ya capture daga northern Nigeria. Amma inda mai shi ya disappointing shi, dan abin nan ya backfire. Amma most likely ya kawo mishi vote, ya kawo mishi vote, amma ya samu irin votin Buhari na? Inda bai samu ba, to Atiku yana da advantage, domin Atiku kagan shi ya je ta kasan nan, shi yasa ko da ya ci na saman nan arewa, ya tare shi wanda aka kawo mataimakin wancan, ya hana shi ba da ja mishi vote, ko da abin ya yi tight, wanda ya cire ta kasan nan, ina ce south, wani west or so, ko shi mai shin nan ya kawo mishi vote. Shi yasa ba looking at the abubuwan da bai bani mamaki ba, Atiku da shi Tinubu racing da za su ga zai yi historic, wani abu ne da yake na ga Najeriya ba taba yi ba. Kuma kare baka mamaki kuma kamar Muslim Muslim ticketing nan ya zama dalilin abin da ya sa zai ci takarar nama, ya kuma ja mishi kuma bakin jini da waɗanda za su duba su ce kaman bai balance ticketing nan ba. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, kaga akwai kan wato bakin jinin, amma in ana maganan popular vote, wato dama arewa ne. To idan muka wato tafi kaman yankin da aka fi cire ƙuri'u a arewa, wato shine Northwest, wato abin da ya shafi Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi. To, nan yankin su ma akwai ɗan takarar da ya fito yana nuna cewa yana so ya zama shugaban ƙasa, wato shine Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya fito a jam'iyyar NNPP. To, shi ma bai ayyana wato mataimaki ba, sai a yau, jiya zuwa yau, wanda labari ya fito ya ayyana wato Archbishop wato Idahosa. Wato shi wannan wani limami ne, shugaban wani ministry ne na Illumination Assembly wanda yake Lagos, amma ainihinsa ɗan jihar Edo ne. To amma yana da wato pasto ne wanda yana jihar Lagos, kuma sanannen pasto ne sosai. Shine wanda da su wato yi takara da shi da Kwankwaso. To yanzu, Brother Fuad, shi ayyana wannan Kwankwaso da ya zama mataimakinsa, domin da mutane suna ga kamar Kwankwaso da Peter Obi in sun haɗu shine za su iya yin wani tasiri a wannan zaɓe da da yi. To sai ya kasance haɗuwansu bai yiwu ba, wanda shi ma Peter Obi wato ya cire mataimakinsa Datti Baba daga jihar Kaduna. To su 'yan Peter Obi wato suna kiran kansu Obidient, wanda yawancinsu sun fito ne daga jihar wato South East, yankin ya Ibo kenan. To shin wayannan jam'iyyu guda biyu, wato na Peter Obi Labour Party da NNPP, shin idan aka haɗa su a taƙaice muna ganin mawane ne da su fi yin tasiri ko kuma illa na rashin nasarar zaɓe tsakanin APC da PDP a wannan zaɓe mai zuwa?
Beautiful. Kuna sauraron mon Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, a ra'ayina yadda na bincike shanin nan, ka gan shi wannan Peter Obi nan, wato ya fita cikin Kwankwaso, ya knocking shi out. Ka gane ko? Kwankwaso ya gama da shi. Na farko kenan, ya gama da shi. Sa'an nan kuma abin da shi Peter Obi zai yayi na influencing nan, bai akwai inda zai ya affect, amma Kwankwaso ya shi ya magance wannan mutumin nan. Ga dalilin abin da sa na faɗi haka nan. Kagan Tinubu da shi wancan mutumin arewan nan, shi Peter Obi.
Kashim Shettima.
Very well. Shi Peter Obi bai ya affect Tinubu da shi da mutumin arewan nan, domin su yanzu ga sun take stand. Ka gane ko? In dai za a buga siyasa na addini ne, kaga ba wanda zai affect kaman abin da wato shi mutumin da Atiku ya cire, domin mutumin da Atiku ya cire, kagan Kwankwaso ya cire irin wannan mutumin na. Shi yasa in dai za split wannan vote na wanda yake ba musulmai ba, Kwankwaso ya kwashe wani domin Archbishop da cire na, Atiku kuma ya karɓi wani. Shi yasa nan Atiku bai ya organize ya put vote nan together ba, wannan advantage shi nan Kwankwaso ya fasa shi kenan. Ina fata ka gane.
Yes.
Kwankwaso ya fasa advantage na, domin ai wannan influence shi Peter Obi nan kenan. Ka fahimta ko? Shi kenan da shi za su ce ba su vote ma shi Tinubu nan. Amma shi zamana yanzu kuma Kwankwaso ya za cire Archbishop. To bishop da ya cire nan, duk wanda za ka vote domin kana neman wanda ya cire mutumin Christian as a running mate, kaga yanzu ga su guda biyu ne, su guda biyu ne. Ka ba Atiku da mataimakan shi rabi, ka ba Kwankwaso da mataimakan shi rabi. Shi yasa yanzu ga shi Atiku da Kwankwaso suna play the same card ne, suna play the same card. Abinda Atiku ke yi, shi Kwankwaso ke yi. Shi yasa yanzu nan Kwankwaso shi da ya zama wanda zai hana Atiku zama shugaban kasan nan da sauƙi, domin irin wannan siyasan da Kwankwaso ke buga wanga, shi na shi professional siyasa ne, ya shirya kanshi yadda yake strategically. Inda wani zai hana Atiku, to shi Kwankwaso shi zai hana shi. To Kwankwaso ya hana shi, ya yi defeat Tinubu wurin kuma akwai magana wurin nan. Amma Atiku ya Kwankwaso ya yi affecting shi sosai da iri yadda ya buga wannan siyasar na. Amma wani ke tambaya na dazu da nake gaya mishi haka ne, shi ce wai wai akwai aiki. Shi yana tambaya na waya za a yi. Shi na ce mishi abin da za a yi dai, in dai kana tambaya na shi dai tsakanin Kwankwaso da Atiku su yi maza maza su samu wani alliance, domin dai Atiku Shi Kwankwaso in dai bai niyya za shi all the way ba, shi ya zo janye je support Tinubu, ta wannan Atiku ya forget it. Ka fahimta ko?
Ok, in Kwankwaso ya support ma wato Tinubu, Atiku ya haƙuri kawai.
Ya haƙuri, an gama da shi kenan. Wannan wanga siyasa na ilimi kenan, ba na baki wurin shan wato shayi ba. Na ilimi ne.
To mutanen Obidient, Peter Obi da suka cika social media da Obidient, Obidient, in ka buɗe network a Nigeria da aka zaci Peter Obi ko da ina da ina. Su ba za su yi wani tasiri ba a wannan zaɓe?
Ba inda za shi. Kaga na farko shi Peter Obi nan, kaga ka duba Kwankwaso da Atiku sun balance ticket su domin su samu na kasa inda suke, sannan su samu kuma na wani wurin nisa kaɗan. Kaga abin da suka yi kenan.
To shi ma Peter Obi ai ya ɗauko Datti Baba fa, daga jihar Kaduna yake fa.
Aha, amma sun na kawo ka kan tikitin shi Atiku wake sama?
Atiku yana sama.
Musulmi. Kan na Kwankwaso wake sama?
Kwankwaso yana sama.
Kan na Peter Obi wake sama?
Peter Obi ne yake sama.
Ba kan da za a yi ya yaki da wanga mutane biyun ga daga arewa ya ci kuma da vote wurin nan. Bai yayi wannan. Sai sa tsarin tikitin nan kamar shi ya shi mu ce ya shirya ne da maybe shi kuma ya try a ce shi mana da influence ko an hana shi wani abu, bari ya saya shi kuma ya yi rigima, a ce kaman ya direct wani siyasa da man. Ka duba tsarin shi da ya yi da na Atiku da na Kwankwaso nan, wasan da Atiku da Kwankwaso za su yi daga arewa, Peter Obi bai ya yi. To kuma Nigeria ba ka ya ka zamo shugaban kasa kuma without performing very well in the north, bai yi.
To Brother Fuad, karka ce na katse ka, wato yanzu magananka da tabbatar da shi kamar yadda Kwankwaso da ake hira da shi ya tabbatar, yake cewa su wato Ibo na Nigeria, yankin wato jam'iyya na APC ta cire su out, haka jam'iyya na PDP ta cire su out, su zo su yi tafiya tare da shi, wato Peter Obi ya zama mataimakinsa, shine zai kasance bayan in ya gama sai Ibo su yi. Idan kuma sun ki, ba san ranar yin shugabancin kasansu ba. To zai iya zama wato wannan maganan da Kwankwaso yi gaskiya kenan ya faɗa.
Da kyau. Kaga in ka duba historic wato figures nan, shi mutanen Igbo nan, wannan guwan nan, kaga in ka duba makokon ka je kai survey yanzu nan, kana ganewa kaman su inda ba Peter Obi ciki ne, da Atiku za su je su bi bayan shi. Ka fahimta?
Exactly. Kamar last election ma Atiku suka yi.
Atiku za su je su support. To yanzu she zamana ga mutumin su yana nan saye, kagan votin da zai tafi wurin Atiku nan, sun riƙe abin su gida. She sa Atiku zai wahala. Shi zai ji jiki, shi ne difference kenan. Amma in Peter Obi in ya fita cikin abin nan, mutanen Peter Obi nan duka ba su zuwa wurin Atiku this time around, domin Kwankwaso ya shirya irin tikitin da shi wato Atiku ya shirya, irin shi mai shirya. Sai sa an samu wanda za su je wurin Kwankwaso da wanda za su je wurin Atiku. Amma kagan lokacin nan shi wannan Muslim Muslim ticketing nan, ko da yana da wani disadvantage, ya ce bai samun vote ta kasan nan, kaga na arewa nan da yawan suka ce he bari su sai bayan wanga musulmai guda biyu, an kare wasa.
An kare wasa, haka ne, gaskiya ne.
Ka gane?
To Brother Fuad, da ƙarshe in aka nemi shawarinka, wani shawari da ka ba wa Peter Obi da Kwankwaso akan wannan zaɓe da ake tunkara na shugaban ƙasa?
Kaga beautiful question, Brother Ibrahim. Kaga samun kan Kwankwaso da shi Peter Obi, abin da ya sa ya yi wuya ne ba su samu an ajiye su vice presidential slot nan ba. In mutum ya sa takara na shugaban kasa, bari in sha ruwa. In mutum ya sa In ya sa takara na shugaban kasa, in ka kuma ka sa takara, in kana son ka jawo hankalin shi da sauri, abin da kake jefa mishi ya karɓi kuma da sauri sauri shine ka ce ya zo ka da shi mataimakin shugaban kasa.
sha ruwa.
To ce zamana Atiku ya cire nashi, ba Kwankwaso ba ne. Ka gane ko? Tinubu ya cire nashi, ba Kwankwaso ba ne. Peter Obi ya cire nashi. To.
To yanzu ga wani abu za su ba su da za su accept su zo su team up. Shi ya kamata su duba. Shi yasa in Atiku, in ni na Atiku, zan nemo Kwankwaso in aje shi, in ce mishi, "Kwankwaso, an cire vice presidential wato position na, ga sauran positions da yake suna na on the table. Zabe ɗaya mun yi alkawali, in na gama mun baka wannan position nan." Ka fahimta? Siyasa ne kuma haka ke yi, zaɓe cikin su ɗaya. To iya zaɓe cikin su ɗaya, in ya fito zai ce kaman ya withdraw. Kaman bari baka misali, Tinubu da suka je, da su Tinubu suka je primaries nan, convention da za a cire, ba gan yadda wasu gwamnoni suke fito su ce kaman sun ce mabiyansu kowai sai bayan Tinubu, ni na janye kowai sa. To wannan nan ba
Hada presidential aspirants din ma duka sun janye masa a filin zaɓe.
Thank you. To wannan mutanen nan da suka yi wannan abin nan duka, ka je ka rubuta sunayensu ka aje, ka gan kamar in Tinubu ya ci takaran ga, za su samu positions masu mana.
Yes, ministers, haka
masu mana. Aka za ka gan an ba kowa matsayin da yake ya fi kamar da ya withdraw na an ba shi something in return. Ba wai kawai sun tashi sun ce wai a ina bayan cika shaida wani abun da yake an baka. To yanzu Atiku bai ba Kwankwaso wannan abin ba, shi yasa bai samu kanshi ba. In dai yana son kare a fitine shi, Atiku daga northern wato electorate na ya sauri ya gan Kwankwaso su yi shawara, ya so su team up. In suka yi shawara da Kwankwaso, Peter Obi sun kashe mishi kasuwan shi. Domin ka gani shi Peter Obi ya zo ce kaman shi kawai ne mutumin da yake wato Christian da ke cikin racing da su kuma mutanen Christian nan da yawa sun san kaman suka jefa mishi kuriya sun sa shi garbage ne, banza ne.
Banza ne, ba zai yi work ba.
Ba zai yi ba, sai sun zo su tanyewa inda suke gan kama akwai mutumin su da zai yi su win ya zamo mataimaki shugaban kasa, shi na Atiku. Da wurin Tinubu nan sun duba sama da kasa duka su wuce. Shi yasa wannan siyasan ga inda bin dukansu, shi Peter Obi da kuma Kwankwaso ba cikinsu ba su withdraw ba suka tafi, to ka gan kamar an zo a kare election na ce shi an ji second round.
Exactly, akwai possibility haka.
Yes, domin ba ka samu wanda zai ci election nan one shot, shi an je second round. Kuma duka Kwankwaso shi ya yi course a je wannan second round nan ya yi.
Exactly. Don wasu suna kiransa third force.
A zai yi, domin ka duba northern voting da zai kwakwashe wurin nan, it's enough ya kai ka wannan runoff nan. To kuma ka je runoff, kana ka ci first round, ka zo ka lose second round.
Yeah, exactly, domin idan na third and second suka yi alliance, ai za ka iya lose.
Shikenan, ka ci first round, ka lose second round. To shi ne abin da ya kamata mutum ka kiyaye. Dai ka san kaman wani ya fitine ka cikin presidential race, to ka samu kada mai shi ku zauna high level ku yi tattaunawa, ya so ku samu wani agreement. Brother Ibrahim, za mu koma kan wato case ɗin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wannan malamin nan da ke Kano, Nigeria, da na a Sheikh wato Nasir Kabara, rahimahullah. Ina ce case ɗin yana nan daga Sharia Court wanda ke Kano, a gaban alkali Sarki Yola, abokin abokin Malam Karibullah, gaban shi case ɗin yake.
Kano. Gaskiya ne. Haka ne.
To an samu sabon lawyer da yake ya saya ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, mai suna Barrister Dalhadu Osman Shehu.
Haka ne.
Yau sati ɗaya ke ga da suka tafi kotu, shi barrister ya fito cikin kotun da baƙin ciki, ya kuma yi magana da media. Aka tambaye shi me yasa shi hushi, me yasa ya fito haka. Ya ce wai gaskiya alƙalin nan da ke cikin kotun nan yana nuna bangaranci, yana kuma nuna cewa kamar yana bayan mutanen da suka yi ma Sheikh Abdul Jabbar sharri da ƙagen nan, domin duk lokacin da ya bukace a yi musu adalci, sai alƙalin ya hana su, ya ce wai ba haka doka ya ce a yi ba.
Kaga ga lauyoyin gwamnatin jihar na Kano suna magana, suna abubuwan da yake yana taka doka, shi ƙyale su suna yi. In shi wannan barrister kuma zai jawo hankalin shi ya ce mushi kamar abin da suke yi na yana cin karo da doka, sai ya hana su, ya ce kar su yi. To nan ya ce ba zai yadda ya ci gaba da wato represent Sheikh Abdul Jabbar cikin wannan kotu ba, yana son a fidda maganar na kai shi higher court. To yau ya tafi wurin nan da suka fa wannan application, suna ƙoƙari a cire case na pause wannan proceeding da Sarki Yola yake yin na, yana so a dakatar da wannan abin nan domin wo bai yin adalci. To abin ban mamaki da ake son a ji mai gwamnati za ta faɗi da lauyoyin gwamnatin, sai suka ce wai gaskiya ba su shirya ba, a ba su lokaci su duba abin da za su yi. To kaga wannan abin kunya ne, an ce kun kama mutum, kowane lokacin in aka muku magana, in aka fa wasu applications, sai ku ce ba ku shirya ba, amma ba ku lokaci. To wani irin case ke ga? Ba ku shirya ba, kun kama mutum shekara ɗaya kun kulle shi kurkuku, kun hana lauyin shi kuma wato samun fair treatment, kun ki musu adalci. Ka gane, Brother Ibrahim, wani abu hakan ga gaskiya ni na gan kaman shi wato Barrister Dalhatu Usman, mutumin nan yana da ƙarfi da kuma ya sa abin da yake yi. Shi Sarki Yolan nan alama na nuna kan ba adili ba ne. A ta hotuna ma an ganga shi nan da wato yayan Sheikh Abdul Jabbar, wanda tsakanin shi da Sheikh Abdul Jabbar ba peace, suna da alaka kuma aminin shi ne shi Sarki Yolan nan. Wannan very very troubling. Brother Ibrahim, me za ka ga muna game da wannan update?
To, Brother Fuad, kamar wato dai yanda ake ci gaba da wannan shari'a na shi.
Akwai wani kira kuma na nan da yanzu hankali na yi gan kiran na. In ka gama wannan magana ka mun zo da kiran nan. Go ahead.
Ok, kamar yadda wato shi wannan shari'a na Sheikh Dr. Abdul Jabbar Nasir Kabara yake tafiya, wanda kusan shekara ɗaya kenan da gwamnatin Kano ta kama shi ta sanadiyan korafin da wasu malamai na Kano suka yi, gamayyar malamai wanda ake kiransu malaman maja kenan.
No.
To, zuwa yanzu dai wato shi zuwa ɗaukan wannan barista, wato Barista Dalhatu Usman, wanda yake tsayewa shi wato wanda ake ƙara, wato shi Sheikh Abdul Jabbar. To ya tillas zama da aka yi ya fito ran shaɓace, wanda ya faffaɗi wasu abubuwan da shi alkalin nan wanda ke jagorantar wannan kotu, wato shi Sarki Yola, na cewa yana bin abun ba a bisa doka ba. Wato tun farko an gina wato wannan shi kan shari'o'in ma akan wato ba doka ba, domin wayanda suka rubuta charges din, wato SAN, wato SANS, Senior Advocate of Nigeria, ba sa da hurumin su tsaya a gaban wayannan ƙananun kotu balle har su yi shari'a. To kaga inda har su ne ya kasance a doka hakan, kaga an gina shari'an ne akan abin da babu shi. Sannan kuma ya yi bayanin cewa yana so a ba su daman da za su yi defending na kansu. Alkali ya ce a'a, sai a ƙarshen shari'a, wanda ya ce shi ma doka ba haka ta ce ba. Har ta kai ma shi alkalin a wancan zama da aka yi na 7 ga watan 7 ya fito ran shi a ɓace, ya yi filing case ɗin, ya ɗaukaka ƙara zuwa wato high shari'a court, high court, wato kotun da take sama da ita wannan kotu na Sarki Yolan kenan, wanda yau an je an yi zama. To kaga su lauyoyin gwamnati yanzu abu yana daɗa bayyana cewa kwata-kwata dama shi wannan zarge-zargen da ake ta yi ɗin na cewa shi Sheikh Dr. Abdul ya zagi Annabi ya kasance ƙarya ne, tunda yaya za a ce muku ku kawo abubuwa shaidu, ku ce a daɗa baku lokaci? Shi wannan alkali, ai lauya na Abdul Jabbar shi ɗaya ne fa, su kuma sun kai kusan mutum 20, amma a ce ba za su iya zuwa su tunkare shi mutum ɗaya kacal akan wannan magana ba. To kaga, Brother Fuad, da mai cewa akwai rashin gaskiya a wannan al'amari ɗin. Alamu ne yana ta nuna cewa wannan abu dama an tare shi ne kawai.
Akan sabila da son zuciya, ba wai sabila da doka ba. Akan charges ɗin da shi barista ya faɗa ma ba ma zagi ba ne, akan cewa ana zargin shi ne da ya yi wa Muslim da Bukhari ɓatanci, wanda su shi wannan alkali Sarki Yolan ba haka yake faɗa ba. Shi lauyan nan shine ya zo ya bayyana ma duniya cewa ga charges, ainihin charges ɗin ma ga abin da ake charges ɗin malam da shi. In kuma akan charges ɗin zagi ne, su ma lauyoyin wato gwamnati sun yi zagin da shi malam bai ma faɗa ba, sun rubuta wani zagin a ciki. Inda a caji malam wato Sheikh Jabbar da wannan laifin, to su ma lauyoyin gwamnati da a caje su da wannan. To ina ganin yana daga cikin dalilin da yasa suka ce a daɗa ƙara ba su kwana 5 kenan, domin su san ta yaya da su ɓullo wa al'amarin. Domin idan yanzu suka je da su amsa wannan charges ɗin, to ba su da abin da ma da su amsa. To dole ne su da su ta tuntuɓe. To dole a ƙara musu kwana 5. To kuma Brother Fuad, insha Allah muna nan da kai, kwana 5 in da zo zai sake zuwa kuma su ce a sake ƙara musu wani kwanakin, sabila da abu ne wanda dama an gina shi akan son zuciya, ba akan gaskiya ba. Inda akan gaskiya ne, riƙe shi da suka yi shekara guda, ya kamata suna da hujjojin da za su bayyana, ko da a kotun duniya ne, ba a kotun jihar Kano ba.
Gaskiya ne. Ga wannan kiran, ga wannan caller, za mu baka minti na 2 ka yi magana, ya so mu gama wannan episode na wannan shiri mai ke faruwa a duniya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah, ya gudu ne. Na'am. Me kira? Salam, ya suna, daga nake kira?
Barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Na'am, suna na Imam Abba daga Qatar.
Welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Na'am, Brother Fuad, to idan maka barka da wannan lokaci da kai da Brother Ibrahim.
Muna godiya.
Masha Allah. To amma na ji program din da yawa yau wanda aka saboda haka akan wanne zamu magana kenan?
Eh, kowanne ne ka zaɓe. Mun je Japan, mun zo cikin United States, mun je Nigeria, mun je wurare, shi yasa kana da option ka shiga kowane ɓangare.
Okay, to bari sa kan magana Sheikh Abdul Jabbar, wannan ta saboda ganin ce magana ta ƙarshe wannan.
Eh, shine yayi kyau. Muna ji.
Na'am, Brother Fuad, abin da ke faruwa kan Sheikh dan kan case na Sheikh Abdul Jabbar, magana ta ɗaya ce, ita ce kawai saki Sheikh Abdul Jabbar ya tafi gida. Babu wani dalili ya saki Sheikh Abdul Jabbar, babu wannan dalilin.
Ba dalili, gaskiya ne.
Babu, kawai an zo an riƙe mutum magidanci mai iyali shekara ɗaya, an zo an kulle shi. Babu dalili, ana magana wai ya zagi Buhari da Musulmi. To akwai doka da ta ce idan ka zagi wani mutum, wani Buhari da Musulmi wanda yake wata ƙasa ya majima da mutuwa ce, kuma zuwa ɗaure ka a wannan ƙasar, ya haka? Dan Allah ka gane, Brother Fuad.
In ba domin manzo Allah suka ce ba, inda Buhari da Muslim ne, da mu duka ba mu damu da wannan bawo, manzo Allah ya kawo mu.
Wallahi haka ne, Brother Fuad, da babu wanda zai shiga cikin wannan maganar.
Haka ne.
Da babu wanda zai shiga. To amma ni abin da ɗauka, wato shi ɗan uwansa Ƙaribin Layi, magana ce ta family, faɗa ne gaba ɗan ubanci da ake yi. Ka gane ko, Brother Fuad? Saboda haka ba shi da ƙarfin da zai iya yaƙar ɗan uwansa Abdul Jabbar, sai ya gayya. Shine babban dalilin da yasa ya gayyato gwamnati, ya gayyato malaman maja, ya gayyato duk wanda zai gayyato, aka zo aka rufa wa Sheikh Abdul Jabbar. Eh, amma babu wata hanya ko wani waje, no way, inda Abdul Jabbar zai zagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba haka ba ne, no way, babu wannan hanyar, babu ita wallahi. Saboda haka Ganduje ba shi da hujja, Baba Impossible ba shi da hujja, malai ba su da hujja. Wannan duniya da kowa na tabbata duniya ke saurara ta yanzu. Duk mutumin da yake da hankali a duniya ya tabbata cewa wannan rigima ce dan ubanci tsakanin Karibin Lahi da ɗan uwansa Abdul Jabbaru. Saboda haka sai aka lankwasa mun abin aka mai da shi addini. Yes.
Gaskiya ne.
To sai ga Forward, ina maka da Allah sa ina ma da Allah sa gama lafiya.
Amina, mun gode dan wanmu daga Qatar, wato Malam Abba, Imam Abba, ya ba da contribution. Daga Japan akwai wasu bayan Allah da yake suna Japan nan da muna ƙoƙari ko da mu samu mutum ɗaya cikin su mu duba menene mood daga Japan bayan an da aka halbe shi wannan tsohon shugaban ƙasar sunna. Ina ce wani abu hakan ga da ya yi kyau mu samu cikin su ɗaya mu ji bakin mai shi, ko dai ba haka ba, Brother Ibrahim?
Eh, exactly. Eh, haka ne, Brother Fuad, ya kamata mu ji ta bakin ya yanayin kasan yanzu da alhinin da suke ciki.
Na'am. To akwai Brother Ibrahim, yana nan daga Japan, Tokyo, Japan. Muna ƙoƙari mu same shi ko da minti 2 ne, mu ji muryan shi live from Japan, mu duba wani mood suke cikin bayan wannan asarin da yake ya same su cikin wannan ƙasar na. Mun same shi. Salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na gajiya, ya family?
To alhamdulillah, muna lafiya.
Brother Ibrahim, mun kira ka a wato ba da ce maka za mu kira ba a live Cable FM, domin last week mun ga abin da yake ya faru daga Japan. Tsohon shugaban kasanku Shinzo Abe, mun ga wani ya halbe shi ya kashe shi. To Japan kuma ba mu saba ji muna ji ana wannan kashe-kashen ba, sai aka wayi gari kuma muka ga wannan tashin hankali ya kai daga Japan. To ga alama dai kana cikin koshin lafiya. Menene mood ɗinku daga Japan, kuma ya mutanen Japan kuka doki wannan abin da ke ya faru na?
Gaskiya ne wannan lamari ya faru a cikin Japan, that was gaskiya last week kenan. Shi wannan tsohon Prime Minister Shinzo Abe. Amma akwai wasu maganganun da yake yana tasowa kan cewa wannan kashin da aka yi mishin gashi, an kashe shi da wani dalili ne ko dai akwai wasu mutane bayan kashin ga. Amma gaskiyar magana mu duka ba mu sani ba. Kuma kamar yadda kai magana ka ce ya mood mutanen garin ke, mutanen garin ga gaskiya wani abu ya zo haka suna da hankuri domin suna bin doka yadda ya kamata. Shi ma wannan mutumin na kasan politicians duka suna da enemies kuma suna da masoya. Yawa, amma abin da muka gan ya faru wurin scene na ya yi kamar security agencies da ke surrounding wannan lokacin da ake campaign na ya nuna cewa security ba su yi so tight ba kuma su yi so loose, domin har a bari mutum ya yi shooting so biyu, ya dago na farko har ya kara na biyu, ya nuna cewa security akwai wasu abubuwa. Kuma police department shi wannan prefecture dan ce ko city ya nuna mana cewa shi ya doki wannan blame domin raunin security da aka sa wannan lokaci. Sai sa in ka duba cikin lamarin kana gan sun take everything cool. Kuma shi wanda ya yi abin da aka tambaye shi ya ce yana neman kashin shi yau shekara 4 kenan da yake neman ya kashe shi, bai samu wannan chance ba, amma yana gan lokacin da chance kenan da yake da ya same shi kuma ya same shi ya kashe shi.
Brilliant. Brother Abraham, mai sunanka da ke Bauchi, Nigeria, ga dan wanka dan wanmu da ke Japan, Brother Abraham wato Dalo daga Japan. Kana da wani tambaya ɗaya ne kai mishi da yake mun kira shi unannounced ya kuma kyautata muna lokaci. Go ahead, dan wa daga Nigeria, mishi tambaya.
To, Brother Ibrahim daga Japan, ina maka fatan alkhairi. Ni tambaya na da zan maka shine, wato shi wannan shugaba da aka harbe shi wato daga Japan last week. Shin yanzu a Japan akwai wasu 'yan siyasa ne wayanda ake zargi akan wannan al'amari din, ko kuma babu wani daga cikin 'yan siyasa, shi kawai wannan wanda ya harbi din shi kadai kawai ake zargi akan wannan abin da ya faru?
Eh, to tambayan ka yayi kyau. Eh, abin da yake akwai ni shi labarin da muka samu shi ne shi wanda ya yi wannan kashi yana nunawa cewa suna da ƙungiya, su ƙungiyar su da kungiyan da shi wannan tsohon prime minister ke cikin al'umma. An nuna wannan magana, amma ba mu gane ainihin gaskiyan maganan ko shi da ƙungiya. Amma kamar da muka yi magana cewa ka gan dan siyasa duka suna da ƙungiya, ƙungiya, ƙungiya. Yawa, to kuma shi wannan jawabi akwai ko kan lamarin kashin shi ba. Wasu na zahan ma cewa shi yana da domin shi ne the longest prime minister da ya serve Japan, kuma ya yi very very powerful Cikin political arena na Japan. Domin shi wanda Shinzo Abe ga grupin da yake suna da ƙarfi sosai. Kuma akwai lokacin da aka taba wani dan shi da shi ai da shi ya zama prime minister ko Shinzo Abe ya zama prime minister da aka kashe shi. To wannan lokacin da aka kashe shi da maganganu kuma ya fi da dama, ko kuma sai wani intelligence daga ƙasa Afirka ke suka assassinate shi. Maganganu ya da dama ba mu gane gaskiyar magana, ai shi da shi ne mata. Amma an da shi kan ya mutu a cikin ɗakin shi. To
Shi waye mutu cikin ɗakin? Kanin shi, dan wan shi Shinzo Abe cikin ɗakin shi ya mutu?
Ba dan wan shi ba ne, ba dan wan shi ba ne, abokin shi ne da yake abokin tarayya na siyasa. Na sunan shi ya kwanta mini.
Na'am.
To amma wannan karo na kashin ga wasu su sun zo suna cewa kamar saboda shi Abe ya hana a Japan, lokacin da Japan suka, lokacin Second World War ko before Second World War, sun samu matsaloli da 'yan China da 'yan Korea da sauransu. To sojojin Japan da suka mutu lokacin yaki, akwai inda aka bisa su. Gaskiya kowane shekara sukan zuwa wurin su yi musu wasu abubuwa kamar na girmamawa. To wannan nan ya sa 'yan kasan China suna huci da wannan abubuwan, kamar wayan ga mutane da ya criminal sun kashe, kuma me yasa kuke bautan su har gobe? Da shi Shinzo Abe da ya zo kan sarauta, gaskiya ya yi tafiya irin waɗannan kaburruka. China ba su ji daɗi ba. Shi wasu na son kuma cewa kamar China na neman shi su kau da shi saboda wannan abubuwa, amma wannan magana ni ba gaskiyar magana kenan ba. Ya hana wa akwai wasu kudaden da Japan ke kan ban China da Korea kowane shekara kan abubuwan da suka yi musu a baya, kan sun zalunce shi. Amma shi da ya zo ya hana wannan kudade, ya ce wannan abubuwan yaki ya kawo wannan abubuwan duka, kuma tsohon magana ne, sun da ba su suka yi ba, wayancan suka yi, kuma wayancan sun mutu, kuma wanda aka nan sun mutu. Maganganu dai da dama kan ya hana abubuwan, sai sa ya yi very powerful shi wannan mutumin nan. Amma shi da wani ƙungiya, a ce shi da wasu ƙungiya suna da fada ko wani abu haka, wannan ba mu samu wannan labari ba.
Ga magana ta ƙarshe.
Akwai shi ne.
Muna jin ka.
Na abin da akwai shi ne, shi wannan mutum ya dai ce yana neman shi ya kashe shi yau shekara 4 kenan. Kuma shi wannan mutum na tsohon soja ne da ya shiga soja abin ga na marine. Ya yi shekara 3 cikin soja tun 1995, 95 ya bari, ya retire. Shi wannan mutum yana da 41 years.
Wow.
Da ya shi ya kashe.
Ga wani magana kuma da muka ji Brother Ibrahim daga Japan. Wai wato saboda wannan abin da ya faru, an declare kamar for one week, sati ɗaya, ba ku cin sushi cikin wannan kasan nan. Mene ne gaskiya wannan magana?
Wannan magana ba gaskiya ba.
Ah, ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba. Ka san ba mu bai muka san ba mu sushi ba, ka san ba.
Eh, da na ji wannan magana ce tashi hankali na ce one week, sai sati ɗaya ba cin sushi saboda abin da ya faru. Na ce no, na tambaye ka. To ka ya karya ya ce wa maganar nan ba gaskiya ba ne. Kuma wato muna wishing ka well da kai da family da kuma sauran brothers, Brother Maz da sauransu. Muna hope ku stay safe. Kuma muna nan tare with mutanen Japan da kai da sauran Japanese duka. Muna wishing ku well, muna godiya da ka kasance tare da mu. Thank you so much. Muna ce maka salam.
Thank you so much. Muna godiya.
Beautiful. Kun ji dan mu da ya join mu live from Japan, ya ba mu wato more update yanda suke zaman su post wannan abin da ke ya faru a last week. Da ina ce ya ba mu so much, ya break muna wasu tarihi ma na ɓangaren siyasa, ɓangare wato yaki. Kaga ya shiga ɓangarorin duka, ya warware magana domin Kamar yadda ya faɗan, kaga akwai wani mushkila tsakanin Japan da Korea da kuma China. Shi wannan mutumin ga Shinzo Abe shi ne wanda ya saya ya ce a sam waɗanda yake ana accusing su kamar su wani abu wrong, su ne yan jiyan na fawo. Wannan Japan ga New Japan ne, wani obligation da aka dibiya musu for wato a wasu abubuwan da aka yi jiyan nan, a'a, an tashi yi. To wai China da kuma wannan Korea ba su ji daɗi ba. To ta ɓangaren siyasan nan kenan, shi yasa maybe wani abu yana wurin nan da yake. Kuma abin nan da ke da ban mamaki, da aka gwada shi a news cewa an kashe Shinzo Abe, an samu wasu mutane guda biyu da suka nuna, ƙasashen duniya guda biyu da suka nuna wato suka nuna farin ciki. Abin ban mamaki.
To.
Ƙasashe guda biyu. Na farko shine Russia. Medvedev, Prime Minister Russia da kuma wato presidentinsu, ya nuna murna, murna ƙwarai fili ya nuna murnan, suka nuna wannan murnan nan. Ka gani? To suna yin shi kan social media, suna a bubuyewa. Sa'an nan kuma in ka duba kuma daga China, media su kuma sun rubuta wani abin da yake ba na girmamawa ba ne. Ka gane ko? Ba na girmamawa ba ne. Ta Korea dai ne muka ji dai sun shiru, amma na wurin su Medvedev na wurin nan ne abin bai ma make sense, domin ka duba tsakanin relations su ba wani iri wannan abin cikin, amma dai ya kama. Man ka duba cikin ƙasar mu, United States, European Union, Canada, Australia, garuruwan duniyan da yake an waye an ci gaba duka, ana girmama wannan bawan Allah ga wato shugaba ne da yake yana care for his people da kuma his country, kuma ya fall kuma da yake cikin abin da yake yana jin daɗin shine public service. Brother Ibrahim, ka ba mu final remarks ka, ya so ka yi magana kuma abin da ka
Brother Fuad, kafin mu karkare, bari mu dan leka Sri Lanka ko minti 2.
To, mu tafi.
Abin da ya faru a Sri Lanka, akwai a satin da ya gabata ko zuwa sati 2, mun ga zanga-zanga ya barke a wannan ƙasa na Sri Lanka, inda wato mutanen ƙasan suke ikirarin wato shi shugaban ƙasan nan Rajapaksa ya yi resign, ya sauka daga kan mulkinsa sanadiyan wato taɓarɓarewan tattalin arziki, wanda zanga-zanga ya ɓarke har ya kai ma sun yi penetrating ko kuma sun ture jami'an tsaro sun shiga zuwa gidan shi wannan shugaban ƙasa ko prime minister na Sri Lanka, wanda a safiyan wato wannan sati da muka yi ciki, jiya zuwa yau, muka ga ya turo sako ta email na wato ajiye wannan mulki nashi na Sri Lanka. To shin Brother Fuad, menene ka fahimta game da shi ajiye wannan mulki nashi? Ya ajiye ne sabila da matsin lamba da wayannan 'yan ƙasa suka nuna na fitowansu kwansu da kwarkwatansu na ganin cewa ya sauka, ko kuma bisa raɗin kansa kawai ya ajiye wannan shugabancin ƙasa?
Beautiful. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, kaga abin da ke faruwa daga Sri Lanka nan. Wani abu ne da yake wake up call ne. Wato shugabannin ƙasashen duniya duka su san su kasu manta da ƙarfin mutanen ƙasa. Ka gane ko? Kar su manta da ƙarfin mutanen ƙasa. Abin da ke faruwa daga Sri Lanka nan, mutanen da suka fito suka ci suka sa wannan shugaban kasan ya gudu ba su kai rabin population kasan ba fa. Ba su kai rabi ba. Amma kaga yanda yake ya fito da sojoji da polisai da kowane irin makamai, amma kagan ba sai sun sare shi ba fa, sai da ya gudu.
Ai sun cika ko'ina, yanda muke gani sun mamaye ko'ina.
Ko'ina nake ga maka sun kasa. To wanga mutanen political family ne. Kagan shi wannan shugaban ƙasar na presidentin nan sun maida wato mulkin Sri Lanka na kaman gadon family ne. Domin in muka duba a cikin muka je baya, akwai wani, off my head nike baka wannan maganan ga cikin kaina nike fitowa da wannan tarihin nan. In muka duba, akwai wasu mutane da ake su wasu mutane something tiger, wani rebel groups ne suke cikin Sri Lanka nan, Tamil Tiger.
In ka Google, Tamil Tiger na wani rebel group ne da yake suna son su yanke kasan Sri Lanka na su samu independence su separate. To, so wannan mutanen sun ce wai ana discriminate kansu, ba musu adalci. Kuma an ka duba kuma mutanen Sri Lanka kuma ba fararen fata ba ne, amma wa'annan mutanen nan su Tamil Tigers na shi zamana sun fi baki dai, dukansu kamar baki, amma su sun fi baki. Suna nuna cewa ba musu adalci, discrimination, suna so a raba kasan nan. To shi wannan presidentin nan, yayan shi, shi ya je yake wannan rebels na Tamil Tigers nan, shi ya je ya yake su, ya defeat su. Ka fahimta? To da ya defeat su wannan lokacin suka yi kama a mai da garin nan gari ɗaya, ya so a ba kowa equal opportunity. Amma ka waye gari shi suka mai da mulkin nan na family shi, da yayan ya sauka, shi kanin ya zo doki shi kuma ya hau.
Very bad.
Ka gani? To ana nan, ana nan kuma sai ga shi nan economic crisis da yake ana fuskantar duniya, na Sri Lanka shi zo ya wari ya fi na sauran garukan duniya, ya zo ya worse. Ka gani? To kuma policy da yake suna implementing da bai taimaka mutane. Na gaya muku fa, ka gan talaka, in kana neman kwanciyar hankalin shi, ka yi wasa da kaɗan da zai ci daga kasuwa.
Gaskiya.
Domin talaka kaga in ka hana, in ka doki ƙarfi kana zaune kan kujerar mulki, zai ya ƙyale ka shekaru ka da yana kuna wurin nan. Amma in dai kaɗan da yake da shi na rufa asirin ka fara tabawa, haka za su fito su zo su fitine ka. To nan abin da suka yi kenan, sun ki ma wannan mutanen nan adalci, su kawo musu policy da yake zai kawo musu sauƙi. Amma in ka duba family shi wannan presidentin nan, suna live comfortably gidajensu. Duba da aka ja ka fasa wannan ginin na aka shiga palace shi
Swimming pool. Ga swimming pool
wadata, kwanci hankali, komi da komai. Amma yanzu talakawan su ma wani na nan tun da yake rayuwar shi bai taba wanka cikin swimming pool ba. Ka gani, yanzu ya shiga cikin, ya ji daɗi, suna wurin suna waƙa, suna nuna farin ciki. To irin wannan rayuwar na suna gan kaman ya ku za ku zo ku mallake wannan mulkin ga da kai da mutanen gidanka, talakawa ba su jin daɗin komai. Ka gan sun samu enough. To shi president shi ya je ɓoye wurin yan sojojin, yan kuma protesters suka ce suna so a kawo shi court ya zo ya answer questions, domin in ji su ya yi wasa da shanin rayuwarsu na tattalin arzikin kasan, ya tattaba kudade, a zo da shi kotu. Amma sojojin kuma sai suka yi dabara suka gudu da shi bar kasan ya wuce. To da ya wuce, sai ya bar eroki mulkin powers ya sa hannun shi prime minister nan. To prime minister na kuma shi wanda shi su mutanen suka bi shi ya gudun nan, shi ya dibiya wannan prime minister nan in May da ya wuce ga ya dibiya shi. Shi yasa so su ma mutane suka ce kaman wancan ya gudu, amma kai da aka ce ka duba kasan nan, shi ya dibiya ka, shi yasa ka kuma ka sauka ka wuce.
Kai ma duk tafiyan ɗaya ne.
Da domin shi ya dibiya ka, shi yasa yanzu in muka yadda ka zauna kai, za ka yi dabara dabara a waye gari ya dawo kuma ya ci gaba da zaluntar mutanen kasa.
Gaskiya a naɗa fresh kawai.
Aha, shi yasa suka ce mishi shi wannan da ke kan prime minister shi kuma ya sauka. To nan shi kuma yana wani wasa, ga wani abin da yake ya faɗi ne ban dariya. Jiya yake gaya ma sojojin kasan wasu use powers su, ya so su kore mutanen nan su koma gidajensu. Amma abin da ke da ban dariya ne, shi presidentin nan bai ya yi wannan ba, kai da shi ya dibiya ka, kai za ka yi. Inda sun doki karfinsu su hana mutanen fitowa ne, inda sun yi su yi ne, da wanda ya dibiya kan nan ya fi ka influence, shi za su kare.
Shi ma dole zai tafi kawai, wannan ba zai zauna ba.
To abin da ya sa ba bar wannan Zanga-zanga suke ciki kenan ba, suna demand prime minister na shi kuma ya sauka, domin wanda ya dibiya shi na sun ce wai barawo ne, ba mutumin kirki ba ne, shi sa shi kuma ya sauka. Yasa in dai kaya ne ka je wurin nan ku je ku kare shi. Ni dai a gani ne sauka kawai. Mutanen nan, in ka ga mutanen kasa sun fito hakan ga, to suna neman rights su ne, suna neman su karɓi kasan su back. Ni na saye da mutanen Sri Lanka. Go ahead.
To, Brother Fuad, wato dai wannan yana nuna cewa dukkan shugabanni a duk inda suke a faɗin duniya su kiyayi wato fushin talakawa, ya zama ranar da talaka zai fito ya nuna cewa wannan abin da ake masan ya isa haka, to su kuka da kansu. Duk daɗin da suke ji da duk gine-ginen da suka yi da motocin da suke hawa, haka da su tsallake, kamar yadda shugaban Sri Lanka ya tsallake ya bar ƙasan, haka da su bari. Dukka wato shugaba ya kamata ya zama yana kyautata wa talakawa da 'yan ƙasa, ya zama abin da za su ci bai fi ƙarfinsu ba. To shine zai kawo wato maslaha a mulkinsa da yake yi da kuma mulkin da yake hankoron ya ci gaba da yi, ko da dai dawwama a kayi ne. To Allah shi kyauta, Brother Fuad.
Beautiful, Brother Ibrahim, da wannan contribution kan nan. Mun gode ƙwarai. Kaga a wannan shiri sunan shi Me Ke Faruwa a Duniya. Muna to duniya mu kuma mun to mun sake dawowa mu bi sauran wurare na duniya. Sai sa Brother Ibrahim, akwai sauran lokaci, ka te Sri Lanka, ka je ka gaya ma azalumai wannan kasan su bar zalunci. Ka gaya musu mu duk wanda aka zalunce shi duk duniyan da kake muna sai da shi, ko ba haka ba ne?
A sosai ma, muna tare, shi, ko Sri Lanka ko Russia ko Nigeria ko US, duka muna tare da wanda aka zalunta.
muna tare da
Ka yi dariya, kar ka ce komai, wannan dariyan kan kawai kai shiru.
Na shiru, na shiru. Mutane da ka saurara wannan shiri, suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. And I hope dukan ku have a good day. Mutane daga Japan, Brother Ibrahim da ya zo kira, Brother Ibrahim Dolo daga Japan da ya zo ba mu wani update, thank you so much. Brother Mass Babado daga Japan da sauran brothers nan, muna hoping ku kuna have a good time kuma ku stay safe. Prayers to you da mutanen Japan duka baki dai. Brother Ibrahim da masu sauraro, salam.